الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari mai albarka, garin Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta yi daidai da ranar 5 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya daidai da ranar 17 ga watan 4 2021 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka. Muna karatu cikin Suratul Baqara. Wannan shine darasinmu na biyar a cikin wannan wata, sannan darasi na 196 a cikin wannan sura. Muna cikin aya ta 258, faɗin Allah ta'ala: alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an ataahu Allahu al-mulk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ta'ala ya ce: alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an ataahu Allahu al-mulka idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. Wannan ayar muna cikin karatunta a jiya, lokaci yayi mana, mun koro mun zo zuwa inda Annabi Ibrahim ya kafa wa wannan kafirin hujjar da ta sa ya kasa magana. Allah yana ba mu labari akan jayayya da ta gudana tsakanin Annabi Ibrahim ko kuma tsakanin kafiri da malaman tafsiri suka ce sunansa Numrud da kuma Annabi Ibrahim, wanda Allah ta'ala ya zo mana da shi da sigar tambaya, alam tara, domin tabbatarwa da kuma sanya ban mamaki abin al'ajabin da ya faru, yanda wannan kafiri yake jayayya da Annabi Ibrahim a cikin al'amarin Ubangiji. Ci alam tara, shin baka gani ba, ila alladhi hajja Ibrahima, zuwa ga wannan da yayi jayayya da Annabi Ibrahim, yana ƙoƙarin kawo hujja, Annabi Ibrahim yana mayar masa da martani, ko kuma Annabi Ibrahim yana ƙoƙarin kawo masa hujja, shi kuma yana ƙoƙarin mayarwa Annabi Ibrahim wato martani akan wannan. Shine ma'anar hajja din, suna wato jayayya tsakaninsu, fi rabbihi, a cikin al'amarin ubangijinsa, wato al'amarin ubangijin Annabi Ibrahim ko ubangijin shi kafirin. An atahu Allahul mulk, domin Allah ya bashi mulki. Wannan ya nuna mulki Allah yana bayar da shi ga kafiri, yana bayar da shi ga mumini. Shi mulki ba wani abu ba ne da Allah yake keɓantar muminai da shi. Mulki Allah yana bayar da shi ga mumini, yana bayar da shi ga kafiri. Kaga wannan kafiri ne, amma kuma gashi Allah ya bashi mulki. Haka kar mutum ya rudu idan Allah ya bashi mulki ya ɗauka cewa wannan alama ce da take nuna Allah yana son shi. Ba haka ba ne. Abin da zai sa Allah ya soka, ka yi amfani da wannan mulkin wajen yin abin da Allah zai soka. To wannan kafiri ne yake jayayya da Annabi Ibrahim a cikin al'amarin ubangijinsa dan Allah ya bashi mulki. Idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit. A lokacin da ya tambayi Annabi Ibrahim, wane ne ubangijin naka, menene ayyukansa? Sai ce ai Ubangiji na shine wanda yake rayawa Kuma yake kashewa. To saboda inadi da kangara da taurin kai, ko kuma saboda ya ruɗa wanda suke tare da shi, sai ce ana uhyi wa umit, ai ni ma ina kashewa ina rayawa. To inda Annabi Ibrahim ya ga dama zai iya mayar masa da martani akan wannan, domin malaman tafsiri suna cewa ya janyo mutum biyu ne, ya kashe ɗaya ya bar ɗaya, ya ce ya kashe wannan ya raya wannan. To kaga wannan ba kashewa bace ta hakika wadda shi Annabi Ibrahim yake nufi. To amma kuma dan kar ya buɗe ƙofar musu da shi ta wannan ɓangaren, to sai ke nuna masa cewa tun da ka nuna kai ma kana da kudura irin ta Allah wajen kashewa da rayawa, wannan ya nuna kenan kun yi tarayya da Allah a wajen kuduransa. To idan haka gaskiya ne, abin da kake da'awa din gaskiya ne, to gashi muna gani kuma kowa yana gani, Allah shi yake bullo da rana daga gabas ta faɗi yamma, to kai ka bullo da ita daga yamma ta faɗi gabas. Lokacin da Allah ya bullo tashi daga gabas, kai kuma ka bullo taka daga yamma. To kaga wannan hikima a wajen munazara kenan, ka kafa wa abokin jayayyar ka hujjar da ba zai iya magana ba. A wannan shine hikima da ƙwarewa wajen wato ainihin munazara. Allah ta'ala ya ce fa buhita allazi kafar. Kafin mu kai wannan gabar, a jiya mun yi ishara zuwa ga cewa a nan malamai sun yi hujja da wannan ayar, malaman shari'a, wajen nuna ko kuma wajen mai da martani akan nazariya ta malaman hai'a, ulama'ul hai'a, malaman hai'a, malaman ilimin falaki da sararin samaniya, waɗanda suke cewa duniya ce take juyawa ake samun fitowar rana da kuma faɗuwarta, ba wai ranar ba ce take gudana. To su sun yi martani ga wa'annan malaman waɗanda suke cewa inna itiyana shamsi laysa itiyanan laha bi zatiha. Su malaman hai'a suna cewa zuwan rana, tunda Allah gashi ya ce yana hakaito abin da Annabi Ibrahim yake kafa ma wannan kafirin hujja da shi cewa fa inna Allah ya'ti bi shamsi, Allah yana zuwa da rana min al-mashriqi, daga gabasci, daga mafitanta. To su da suka zo sai suka ce inna itiyana shamsi laysa itiyanan li zatiha, ba wai ranan bace take zuwa da kanta, ba wai ita bace take zuwa da kanta. Suka ce walakin al-ardha taduru, sai dai ƙasa ce take juyawa. Wannan duniyar da muke ciki ita ce ake cewa al-ard, ita ce take juyawa hatta ta'tiya hiya ala shams, har sai ta zagayo, sai ta zagayo gurin da rana take. To sai muga rana ta bullo daga gabas. Kenan su sun nuna ba ranan bace take zuwa, duniya ce take juyawa sai ta zo wa ranan. To sai muga kamar ranan ce take fitowa daga gabas. To malaman shari'a suna musu raddi akan wannan. Fuskar raddin shine wannan, wato wannan bayani da Allah yake hakaitowa daga Annabi Ibrahim, inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriq, Allah yana zuwa da rana daga mafitanta. Kenan Allah shine wanda yake zuwa da ranan, yake fiddo ranan, yake zuwa da ita daga me? Daga gabacin duniya, daga mafitarta. Su kuma cewa suke yi inna Allah lam ya'ti biha min al-mashriqi walakin al-arda bi dawratiha ittala'at alaiha. Ba wai Allah ba ne yake zuwa da ranan daga gabas, sai dai ƙasa ce take zagayawa sai ta bullo a kanta, wato sai ranan ta fito ta hasko duniya, sai mu ga kamar ita ranan ce take fitowa daga gabas. To abin da malamai suke cewa, suna cewa Allah ta'ala, idan muka lura da ayar, ba cewa yi inna Allah yudiru al-arda hatta tura shamsu min al-mashriq, ba cewa Allah yana juya duniya har sai an ga rana daga gabas, ba haka ya ce ba. Allah ba cewa yana juya ƙasa sai an ga rana daga gabas. Don haka ake tambayar shi ma kafirin, sai a ce masa fa'adirha hatta tura min al-maghrib, to kai ma juya mana duniyar ta juyo har mu ga rana ta fito daga me? Daga yamma, daga mafaɗanta. Ba haka Allah ya ce ba. Sai ce inna Allah ya'ti bishamsi, Allah shi yake zuwa da ranan min al-mashriq, fati biha min al-maghrib, kai ka zo da ita daga yamma. To sai suke cewa to wajibi ne gare mu mu yi riko da abin da zahirin Alkur'ani ya nuna, in ji malaman shari'a. Kada mu waiwayi duk wata magana da ta saba wa zahirin Alkur'ani, domin mu an bautar da mu ne da abin da Alkur'ani yake nuna mana a zahiri. Wannan ta wata jiha kenan. Sannan ta wata jiha ta biyu suna cewa Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya saukar da Alkur'ani, kuma shine yafi kowa sanin abin da ya halitta. Yana cewa ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Shin Allah bai san wanda ya halitta ba ne? Wa huwa al-latiful khabir, alhali shine al-latif mai tausasawa, al-khabir wanda yake masani mai bayar da labari. To idan har Allah subhanahu wata'ala a cikin littafinsa mai tsarki idan ya tashi zai magana akan rana, yana cewa wani gurin ya ce inna shamsa ta'ati, kamar da ya faɗa ana wani guri a ce tatlu'u wa tara shamsa idza tala'at, zaka ga rana idan ta fito. Wani gurin a ce taghrubu, kamar da aka faɗa a nan. Wani gurin a ce tazulu, wani gurin a ce mai tatawara, hatta tawarat bil hijab. Haka Allah ta'ala yake faɗa. Wani gurin a ce ta fito, wani gurin a ce abin nan ta faɗi, ta gushe da sauransu. To duk waɗannan ayyukan zaka ga Ubangiji yana raba su ne kai tsaye zuwa ga ita rana. To shine suke cewa to dan me mu za mu faɗi akasin abin da Allah ta'ala ya faɗa, mu raba aikin zuwa ga ita wannan duniya tamu? A ranar alkiyama Allah tambaye mu zai ya ce ma za ajabtumul mursalin, me kuka amsa wa manzannina da na aika muku? Ba zai ce ma za ajabtumul alim al falaki al fulani, me kuka amsa wa malamin nan na falaki wane, kwararren malamin nan, me kuka amsa masa? Ba haka Allah zai tambaye mu ba, me kuka amsa wa manzanni? Kuma tare da cewa su kansu malaman falakin na da da na yanzu sun yi saɓani akan wannan nazariyar, ba su yi ittifaki ba akan cewa duniya ita ce take juyawa, dare ya zo yini ya zo. Su ma sun yi saɓani akan wannan. Wasu kuma ce akwai wanda suka ce rana a tsaye take, ba ta motsi, kullum tana wuri ɗaya, duniya ce take zagayawa. Akwai wanda suka ce ranar ma tana gudu, duniya ma kuma tana gudu tana binta, suna gudu tana zagaya ta. Wasu kuma suka faɗi wani abu saɓanin haka. Kaga ba su yi ittifaki ba akan magana guda, su kansu malaman falakin sun yi saɓani. To a irin wannan sai mu gaya musu irin abin da ake gaya wa malaman shari'a idan sun yi saɓani. Me ake malaman shari'a idan sun yi saɓani, me ake ce musu? Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Idan kuka yi jayayya a cikin wani abu, to kuma yadda shi zuwa ga Allah da manzansa. Wannan ana magana akan malaman shari'a. To su ma malaman falaki in kun yi jayayya, tunda kun kasa samun matsaya, wasu su ce ranan ce take gudu, wasu su ce ba ta gudu, duniya ce, wasu su ce kaza, to amma yadda abin zuwa ga Allah da manzansa. In mun kuma Qur'ani mai Allah ya ce mana, inna Allah ya'ti bi shamsi, Allah shi yake zuwa da rana min al-mashriq. Rana tana wato haka, wa shamsi tajri li mustaqarrin laha, wato rana tana gudana zuwa ga wata matabbata tata da Allah subhanahu wataala ya tabbatar mata. To idan ko haka Alkur'ani ya faɗa, ashe duka malaman falaki ko da ma sun yi ijma'i, bakinsu ya zo ɗaya, to ba za mu bar zahirin Alkur'ani mu bi maganansu ba, har sai idan abin ya bayyana a gare mu mahsus. Idan abin ya bayyana mahsus a fili, gashi muna gani duniyar gashi ita ce take juyawa, gashi a fili mun gani abin mahsusan da ido, da gani, wato da ido ko da abu da ya kama da haka, to wannan za mu iya faɗa wa Ubangijinmu idan mun haɗu da shi, mu ce ya Allah, kai ne ka faɗa, kuma maganarka ita ce tafi maganar kowa zama gaskiya. Kana cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya kallafa wa rai face abin da take iyawa. Kuma kai kace mana ittaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon abin da kuke iyawa. To mu ta hanyar ikon mu abin da muke iyawa, da kace wa tara shamsa iza tala'at, kuma kake kana ganin rana idan ta fito, to mu abin da muke gani ba ranan ce take fitowa ba, duniyar ce take juyawa. Kenan ai iza tala'at ra'ayal aini, sai mu ce kenan idan ta fito a ganin ido, la fi haqiqatil waqi', ba wai yanda abin yake abkuwa asali ba, ranan ce take fitowa, duniyar ce take zagayawa, mu kuma sai mu ga kamar rana ce take fitowa. To a ido haka muka gani abin gashi a fili. To tunda ko haka muka gani wajen jujjuyawar dare da yini, duniyan ce take juyawa har mu ga rana. To ya Allah, kaga ka kuma ka dora mana, ba ka dora mana abin da ba ma iyawa. To wannan shine abin da muke iyawa, ga abin da muke gani da idonmu, duniya ce take juyawa, haka muka gani da idonmu. Kenan da kace wato watar shamsu idza tala'at, mu sai mu fahimci cewa idza tala'at ra'ayal aini, idan ta fito a ganin idonmu, sai mu fassara shi da haka. Amma matuƙar ba mu ga abu mahsus ba, ba mu gan shi a fili ba ta hanyoyin nan da ake gani guda biyar, ta hanyar gani ko ji ko wani abu irin wannan, ba mu ga wannan ba, kawai kiyasi ne da nazariya. To.
To a ra'ayin malamai, manya-manyan malamai irin su Usaimin, suna ganin baya halatta mu bi maganar wani mu bar maganar Allah subhanahu wataala da ta zo a cikin Alkur'ani. Allah da ya saukar da Alkur'ani tibyanin likulli shay, kawai dan maganar wani mai nazari, shi ma nazariya ce kawai, nazariya ce, nazariya ma da an yi saɓani ce, to bai kamata mu bar maganar Allah subhanahu wataala zahirinta ba, mu je mu bi wata nazariya. Duk da su waɗanda suka yadda da nazariyar suna ganin ai babu cin karo da juna, ai wannan a ganin ido ne da sauran abubuwan da suke yi na tawili. Amma malamai sun fi yarda a bar abin a cewa ranar ce take fitowa. Wannan shine abin da zai fi sawa a zauna lafiya. Allah ta'ala ya ce qala Ibrahimu fa inna Allah ya'ti bish-shamsi min al-mashriq. Ibrahim ya ce wa wannan kafirin, to Allah shi yake zuwa da rana daga gabas, daga mafitar rana, fa'ati biha min al-maghrib, to kai ka zo da ita daga mafaɗar rana. Me ya faru? Fa buhita alladhi kafar, sai wanda ya kafirta sai ya ɗimauce, ma'ana ai tahayyara wan dahasha, sai ya ɗimauce, ya gigice, ya kasa samun amsar da zai bayar, hujjarsa ta yanke, ya gigice, ya kasa magana, saboda an abko masa da maganar da baya iya tunkuɗe ta. Da haka sai Annabi Ibrahim ya samu galaba akan wannan kafir, domin kafirin ya yi shiru ya kasa magana. To yin shiru a yayin munazara, mutum ya yi shiru ya kasa magana, to alama ce ta kasawa, alama ce ta cewa ya sallama. Da haka sai ya ɗimauce ya kasa magana, sai Annabi Ibrahim ya ci galaba a kansa. A nan za mu fahimci cewa ashe ita gaskiya ba a iya jayayya da ita, matuƙar an samu wanda zai iya jayayyar da gaskiya, wanda ya san gaskiyar, ya san bayanin gaskiyar, ya iya munazara, to ba a iya jayayya da gaskiya. Duk yanda kai ka je ka koyi ilimin munazara, ka zo ka ce za ka yi jayayya da gaskiya, to ƙarshe to za ka ga Ubangiji subhanahu ta'ala ya taimaki wanda yake ƙoƙarin tabbatar da gaskiya a kanka. Shi yasa Allah ta'ala a nan ya ce fa buhita allazi kafar, wanda ya kafirta sai ya ɗimauce. A nan akwai tabbatar da cewa ashe dukkan wanda ya jayayya da Allah kafiri ne, da ya ce fa buhita allazi kafar, sai wanda ya kafirta ya ɗimauce. Dalili da yasa aka faɗi haka, saboda an ambaci ismu zahir a gurin da damiri ya kamata a ambata, sai aka ce fa buhita allazi kafara, sai aka kawo ismu zahir maimakon a kawo damiri. Wato wannan dan a nuna cewa ashe dukkan wanda zai yi jayayya da Allah irin jayayyar da wannan kafirin yayi, to zai kafirta. Wannan da nassin Alkur'ani. Sannan akwai ishara zuwa ga cewa, wato akwai ishara zuwa ga cewa jayayyar da wannan mutum yake yi da gaskiya, shi yana jayayya da ɓanna, yana amfani da ɓanna, yana jayayya da wannan ɓannar, yana son ya rusa gaskiya. Wannan jayayyar da shi wannan maɓannacin yake yi, jayayyar ba wai akan gaskiya yake yin ta ba. Wato kamar akwai ishara da take nuna cewa jayayyar da yake yi ba jayayya ba ce da yake yin ta akan gaskiya, jayayya ce da yake yin ta akan ɓanna. Me dalili? Saboda Allah ya ce fa buhita allazi kafar, kalmar kafar ɗin nan da aka bashi, to yana jayayyar da yake bil batil ne, ba bil haqqi yake jayayyar ba. Kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa a wata ayar, wa yujadilu allazina kafaru bil batili liyudhidu bihi al haqq, wanda suka kafirta suna jayayya da ɓanna domin su rusa gaskiya da ita. Ambatan kalmar kafirci da aka ce fa buhita allazi kafar, ya ashe jayayyar da yake bil batil ne la bil haqqi. Mai jayayya da gaskiya, mai jayayya akan gaskiya, to ba a ce masa kafara, ba a ce masa ya kafirta. To tunda ko aka ce ya kafirta, to yana jayayyar da yake yi jayayya ce da yake yin ta akan banna. Allah subhanahu wataala ya ce fa buhita allazi kafar wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Shi kuma Allah baya shirye da mutane azzalumai, ma'ana baya yi musu gaman katar zuwa ga shirya. Na akwai raddi zuwa ga kadariya wanda suke da aqida ta kadariya, da Allah ta'ala ya ce wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin, domin su masu aqidar qadariyya suna cewa shi dan adam yana nan yana da yanci, dan adam yana da cikakken yanci, shi yake shiryuwa da kansa in ya so, ya ɓace da kansa in ya so, shi yake zaɓar wa kansa shiriya in ya ga dama, ko ya zaɓar wa kansa ɓata, ma'ana shi yake shiryar da kansa ko ya ɓatar da kansa. Allah baya da hannu a cikin wannan. To wannan ayar a fili take wajen nuna cewa shiriya a hannun Allah take, shi yasa ya ce wallahu la yahdil qaumadh zalimin. Sannan akwai tsoratarwa game da aikata zalunci, domin Allah ya ce wallahu la yahdil qaumadh zalimin, Allah baya shirye da mutane azzalumai. Yana daga cikin zalunci gaskiya ta bayyana a gare ka, Kuma ka tsaya kana jayayya da ita domin ka taimaki maganarka, ka fahimci gaskiya, ka gane wannan abin gaskiya ne. Kuna magana da mutum, kuna musu da mutum, sai ya kafa maka hujja, sai ka gane eh, ya fi ka gaskiya. Da ka gane ya fi ka gaskiya, to kuma sai kai abin da ake cewa kifaɗi, sai ka ƙi yarda ka sallama, ka nuna eh, kai kake da gaskiya. Shikenan sai ka ci gaba da jayayya akan wannan abin da kake kai, wanda kuma ka san cewa kuskure ne. To wannan zalunci ne. Duk wanda ya haka azzalumi ne. In dai kuna magana da mutum, da zaran ka san abin da ya faɗa ya fi ka gaskiya, kawai sai ka sallama, eh, ka ce eh, haka ne, haka ne, abin da ka faɗa gaskiya ne. Idan ka sallama, ba shi ka sallamawa ba, gaskiya ka sallamawa, gaskiya ka sallamawa. In aya ya ja ko hadisi, kaga maganar Allah da manzansa ka sallamawa. Domin adalci shine ka miƙa wuya ga gaskiya a duk lokacin da ta bayyana. Kada ka yi mata girman kai, kada ka yi wa gaskiya girman kai a duk lokacin da ta bayyana. Shi yasa waɗanda suka ɓace, suka ɓace min ahlil kalam, daga cikin ahlul kalam, waɗanda suke amfani da ƙwaƙwalwa da tunani, su komai sai ya yi daidai da hankalinsu kafin su yadda da shi, wanda ake ce musu 'yan bidi'a na ahlul kalam, sai suka ɓata saboda a lokacin da ake tattaunawa da su, gaskiya takan bayyana a gare su a fili, amma kuma su ci gaba da goyon bayan abin da suke kai ɗin nan na ƙarya. Da haka da yawa daga cikinsu suka ɓata, sai su ci gaba da jayayya akan ƙarya bayan kuma sun riga sun gane gaskiya. Sannan a nan muna fahimtar cewa Allah baya hana wa kowa falalarsa, sai dai idan mutum ɗin ne ya yi riko da sababin da zai rasa wannan falalar. Amma Allah bai hana wa kowa falalansa, da ya ce wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Wa'annan saboda zaluncin su ne Allah ya hana musu shirya, saboda zaluncin su ne Allah ya hana musu shirya. Yayi kama da faɗin Allah ta'ala, falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. A yayin da suka karkace, sai Allah ya karkatar da zukatansu. To haka lamarin yake a duk lokacin da mutum ya gane gaskiya ya ƙi binta, ya ci gaba da goyon bayan ɓanna bayan ya san kuma ba gaskiya ba ne, to sai Allah ya sa katanga tsakaninsa da shirya. Allah ya kiyaye mu. Sannan a ciki akwai nuna cewa a duk lokacin da mutum ya kasance mafi zalunci, to kuma zai fi zama nesa da shirya. Dan Allah subhanahu ta'ala ya alakanta kore shirya da zalunci. Shi kuma alakanta hukunci da zalunci yana nuna cewa illar wannan wato hukuncin shine zaluncin, wato illar wannan rashin samun shiryar shine zaluncin. A duk lokacin kuma da illa ta ƙara ƙarfi, to abin da aka rataya ta gare shi shi ma yakan ƙara ƙarfi. Illar da ta sa suka rasa shirya shine zalunci. To a duk lokacin da zaluncin kai ƙara ƙarfi, to rashin shiryar kama kuma zai ƙara ƙarfi. Wannan kuma yana nuna cewa ashe dukkan wanda ya riko da adalci, to shi yafi kowa cancantar ya samu kansa akan shirya. Duk wanda yake adalci cikin lamuransa, yake ajiye komai inda ya dace da shi, to ya fi kowa cancantar ya samu shiryar Allah. Me yasa muka faɗi haka? Saboda mafhumul mukhalafa na wannan ayar, wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Idan ya kasance azzalimi Allah baya shiryar da shi, to mai adalci shi ya dace Allah ya mai Allah ya shiryar da shi. Mai adalci shi ya dace Allah ya shiryar da shi. Zaka duk adali zaka ga yana tafiya akan shirya, Allah yakan saita shi ya masa gaman katar. Aka duk mutumin da yake son gaskiya, yake bin gaskiya, wadda gaskiyar kuma ita ce adalci, to zaka ga yakan samu shirya. Allah galibi masu adalci zaka ga Allah yana shiryar da su zuwa ga hanyoyi na shirya. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa Al-Aqidatul Wasitiyya ya faɗi wata ibara mai kyau, yake cewa man tadabbara al-Qur'ana taliban al-huda minhu tabayyana lahu tariqul haqqi. Yace dukkan wanda ya tadabburin al-Qur'ani yana mai neman shiriya daga Alqur'ani, to Allah zai bayyana masa hanyar gaskiya. Inda zaka ɗauki Qur'ani dan ka yi tadabburi, ba wai dan ka gano wasu shubuhohi ka je ka ɗaurewa bid'ar ka da ƙaryar ka gindi ba. A kana tadabburin Qur'ani ne dan ka samu shiriya, dan ka gane menene daidai. To duk wanda ya hakan, yace tabayyana lahu tariqul haqq, to hanyar gaskiya za ta bayyana gare shi. Wannan kalmar da Ibn Taymiyyah ya faɗa daga Alqur'ani ya samo ta, mantuqan wa mafhuman. Mantuqin ta yana Qur'ani, mafhumin ta ma yana daga cikin Alqur'ani. Da wannan za mu ga cewa wannan ayar mai daraja ta hakaito wa mutane wani launi daga cikin laununukan kulawar Ubangiji game da waliyansa, yanda Ubangiji yake bawa waliyansa kulawa. Waliyansa allazina kafaru bitaghuti wa amanu billah, waliyansa da suka kafirce wa dagutu suka yi imani da Allah, da kuma yanda Allah yake tabar da maƙiyansa, ya wulaƙanta su, ya ɗimauta su a bainar jama'a, a gane su, su ɗimauce, su gigice.
Wato makiyansa waɗanda suka kafirce masa suka yi imani da ɗagutu, domin wannan ya zama wa'azi, ya zama wajen kunne ga dukkan mai hankali. A duk lokacin da aka samu taho mu gama tsakanin ƙarya da gaskiya, to zaka ga gaskiya ce take yin galaba daga ƙarshe. A taƙaice Allah ta'ala ya ce alam tara ila alladhi hajja Ibrahima, shin baka yi duba ba zuwa ga wannan da ya jayayya da Annabi Ibrahima fi rabbihi, a cikin al'amarin ubangijinsa, an atahu Allahul mulka, domin Allah ya bashi mulki. Idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, a yayin da Annabi Ibrahim ya ce Ubangiji na shine wanda yake kashewa, shine wanda yake rayawa kuma yake kashewa. Qala, shi ma ya ce ana uhyi wa umit, ni ma ina rayawa ina kashewa. Qala Ibrahimu, sai Annabi Ibrahim ya ce da shi fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriqi, to lalle Allah yana zuwa da rana daga mafitarta, fa'ati biha min al-maghrib, to kai ka zo da ita daga mafadanta. Fa buhita alladhi kafar, daga nan nan take sai wanda ya kafirta ya dimauce. Wallahu la yahdi al-qawm adh-dhalimin, shi kuma Allah baya shiryar da mutane azzalumai. Sai Allah ya ce mi au kallazi marra ala qaryatin.
أو كالذي مر على قرية وهي هاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال لبثت قال
Qala kam labista.
قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعد يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى عظامك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى عظامك وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Ilal idami. Allah ta'ala ya ce au kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha qala kam labist qala labistu yawman aw ba'da yawm qala bal labista mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna wanzur ila himarika wa linaj'alaka ayatan lin-nas wanzur ila al-idhami kayfa nunshizuha thumma naksuha lahma falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Bayan wannan bayani da ya gabata, wannan misali da ya gabata akan mumini wanda yake kan shirya da kuma kafiri, sai kuma Allah ya biyo bayan wannan da wasu kissoshi guda biyu wanda suke nuni zuwa ga kai makurar hujja, wato hujja wadda ta kai makura wajen nuna kadar, wato ainihin kudura ta Ubangiji subhanahu wata'ala da kuma ingancin tabbatuwar tashi bayan mutuwa. Ma'ana waɗannan kisoshin guda biyu maksudin koro su don a tabbatar da tabbatuwar zuwan tashin alkiyama. Na farko ana son a nuna kuduran Ubangiji, girman kudurar Ubangiji, Allah mai iko ne akan komai. Sannan kuma ana son a tabbatar da ingancin tashin alkiyama wanda da yawa daga cikin mushrikai suke inkarinsa. Haka sai Alkur'ani ya koro mana waɗannan kisoshi guda biyu da uslubinsa wanda yake cike da balaga. Ya ce au kallazi marra ala qarya, au din na harfu atfin ne, harafi ne na adafi. Kafin din da ta zo a ciki aka ce au kallazi, wannan kafin din wasu suka ce za'ida ce littaukid, kafin ce da aka ƙara ta dan a ƙarfafa zance. Wasu suka ce kuma ita kafin din isim ce bi ma'ana misl, bi ma'ana mislu, wato ma'ananta mislu. To akan dukkanin maganganun guda biyu, jumlar dai ma'atufa ce alal ladhi, jumla ma'atufa ce, an yi adafinta ne akan allazin nan da ya gabata a cikin ayar da ta gabata da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih, alam tara ila alladhi aw kalladhi. Kenan wannan atafin aw din atafi ne akan waccan allazi da ta gabata a cikin waccan ayar da ta wuce. Ma'anansa awalam tara ila misli alladhi marra, shin baka gani ba zuwa ga misalin irin wannan da ya shuɗe, idan mun ɗauki kafin ɗin da ma'anar mislu. Idan kuma ka ɗauki kafin ɗin da ma'anar cewa za'ida ce, sai mu kaddara shi da awalam tara ila alladhi, awalam tara ila alladhi marra ala qaryatin, shin baka gaba zuwa ga, baka yi duba ba, awalam tara, shin baka gaba wannan da ya shuɗe zuwa ga wata alƙarya.
Kenan kowanne guda biyun in mun ɗauki wato ainihin kafin ɗin ma'ananta mislu, to sai mu karanta shi da wancan abinan ta'abiri na farko. Kenan au aw lam tara ko aw lam tara ila misli alladhi marra, kenan sai mu sa misli din. Idan kuma muka ɗauke ta a matsayin za'ida ce, kenan za mu jefar da ita tunda ta zo ne don ta ƙarfafa magana. Sai zo ma'anarsa aw lam tara ila alladhi marra ala qaryatin, kenan ba za mu sa mislu ba ana. Lafazin alqarya da ya zo a ciki ma'khuzun ne min alqarri. Kalmar alqaryatu a larabci an samo ta daga alqaryi. Wato alqaryu da larabci kuma shine aljam'u, haɗa abu ko haɗuwar abu, tara abu. Sannan ana itlaƙinta akan mutanen da suka taru a guri ɗaya suka yi abin da ake ciwa gari. Mutanen da suka taru a guri ɗaya suka yi abin da ake ciwa gari, to ana itlaƙin wannan kalmar a kansu a ce musu ƙarya. Sannan kuma ana itlaƙinta akan garin shi kan kansa. Duka da larabci ya halatta wannan. Kuwa a yi itlaƙi akan mutanen garin, a ce alƙarya ana nufin mutanen garin, ko kuma a ce alƙarya ana nufin shi garin kansa da gine-ginensa. An gane ko? Da haka siyaƙi ne zai tantance, siyaƙi ne zai tantance mana wannan. Misalin faɗin Allah ta'ala qalu inna muhliku ahli hazihi alqarya a suratul Ankabut aya ta 31, da mala'iku suke gaya wa Annabi Ibrahim, inna muhliku ahli hadhihi alqarya, mu za mu hallaka iyalan wannan alƙaryar. To abinda ake nufi da alƙarya anan shine almasakin, abinda ake nufi shine gidajen. Domin Allah ta'ala ce ahli hazihi alqarya, tunda an ambaci ahl kenan ya nuna ƙarya anan ba ahl din ake nufi ba, ana nufin ita alƙaryar da kanta. Amma a cikin faɗin Allah ta'ala fa ka'ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalima, nawa nawa ne aka samu na alƙaryu da yawa daga cikin alƙaryu ahlaknaha, mun hallaka su, wa hiya zalima, alhali su suna azzalimai. To abinda ake nufi da alƙarya anan mutanen garin shi ake nufi. Me yasa muka ce mutanen garin? Saboda Allah ya ce ahlaknaha, mun hallaka su. Kalmar ahlaknaha ita ce alamar da ta nuna ana nufin me? Ana nufin mutanen garin. Da kuma faɗin Allah ta'ala wa hiya zalima, alhali alƙaryan tana azzalima, alƙaryan tana azzaluma. Kaga wannan shi ba ya nuna ba alƙaryar ake nufi ba, mutanen alƙaryar ake nufi. Domin sifofin da aka bata sifofi ne wanda ba sa dacewa da gari. Ba a hallaka gari, mai rai ake hallakawa. Mai wato gari baya zalunci, sai wanda suke cikin garin, sai dai wanda suke cikin garin su yi mai su yi zalunci. Haka siffofin ya nuna mutanen garin ake nufi, ba wai shi garin ba. Da haka sai ya bayyana a gare mu cewa ashe kalmar alƙarya wani lokacin ana nufin gari da ita, wani lokacin kuma ana nufin mutanen da suke cikin garin. Siyaƙi ne zai tantance. A lokacin da wato ‘ya'yan Annabi Yaqub suke cewa babansu Annabi Yaqub, was'al alqaryata allati kunna fiha wal ira allati aqbalna fiha, ka tambayi alƙaryar da muka kasance a cikinta da ayarin da muka fuskanto a cikinsa. Suratu Yusuf aya ta 82. Kenan nan abin da ake nufi da alƙarya shine mutanen da suke cikin garin. Dalili dan ya ce was'alil qarya, ka tambayi alƙarya. An gane ko? Domin tambaya ba yiwa a fuskantar da shi zuwa ga gari. Kawai ka zo ka samu katanga ka ce ke alƙarya, me ya faru, me ya faru, ka tambayi gari. Kawai ka zo bakin gari ka ce kai gari, me ya faru, me ya faru, me ya faru. Kaga wannan ya an ganka sai a kama a ɗaure, a ce baya da hankali. Kenan in aka ce a yi tambaya, a tambayi gari, ana nufin a tambayi mutanen da suke cikin garin. To idan har mun fahimci wannan, me ya amfanin kawo wannan? Idan har mun fahimci haka, kalmar alƙarya a Ƙur'ani a lugar larabci ana itlaƙinta da nassin Alƙur'ani, ana itlaƙinta zuwa ga mutanen cikin garin, wani lokacin kuma a yi itlaƙinta zuwa ga garin kansa. To ashe ba mu da buƙatar mu ce wannan kalmar majazi ce, ba haƙiƙa ba ce. Wannan kalmar ba haƙiƙa ba ce, majazi ce. Dan masu tabbatar da cewa akwai majazi a Ƙur'ani suna yin hujja da irin wa'annan akan cewa ai kaga wannan majazi ne, nan an amfani da alƙarya ana nufin mutanen da suke cikin alƙaryar. Sai su ce asluhu was'al ahlal qarya, asalin abin da ake nufi was'al ahlal qarya, amma sai aka ce was'al alqarya. To kaga sai a mayar musu da martani da wannan magana, domin mun gani a cikin Alƙur'ani Kalmar alƙarya wani lokacin ana nufin mutanen garin da ita, waɗanda nassin Alkur'ani zaka ba buƙatar a ce wannan majazi ne, wannan hakika ne, bisa ga magana mafi ƙarfi cewa babu majazi a cikin Alkur'ani. Sannan a ciki akwai nuna balaga ta Alkur'ani a yayin da Alkur'ani yake caccanza salo wajen kawo hujja akan al'amurra masu girma. In aka kawo wannan aka yi hujja da shi, kuma sai a kawo wani abu, babban abu, wani babban al'amari dan a yi hujja da shi akan abubuwa da yawa da Allah yake son ya tabbatar da su. Da Allah ya ce au kallazi marra ala qaryatin, wato ko kuma kamar wanda ya shuɗe ta kan wata alƙarya. To kaga wannan ayar da ayar da ta wuce kafinta da ayar da za ta zo nan gaba, dukkaninsu siyaƙi ne da suke nuna ƙuduran Ubangiji. An koro su a siyaƙi da ake son a nuna, a fito da ƙuduran Ubangiji a ciki ta tayar da matattu. So ake a nuna cewa Allah yana da iko, yana da ƙuduran tayar da me, tayar da wato mutane bayan mutuwarsu, tayar da halittu bayan mutuwarsu. Idan ku Allah yana da ikon wannan, to kaga ashe ba abin mamaki a wajen tabbatuwar tashin alkiyama. In har Allah zai kashe wani abu, zai kashe wani ya sake raya shi, kuma gashi an gani Allah ya kashe ya raya tun a duniya, to kaga wannan aya ce, alama ce da take nuna cewa za a yi tashin alkiyama, akwai tashi bayan mutuwa. Bayan halittu sun mutu, to za a zo a yi tashin alkiyama wanda za a yi wa mutane hisabi. To da aka ce au kallazi marra ala qarya, allazi marra ala qarya ɗin nan wane ne? Alqur'ani ne nan bai ambata mana sunan shi ba. An ce dai au kallazi marra ala qarya, ko kuma wannan da ya shuɗe ta kan wata alƙarya. To malaman tafsiri sun yi ta maganganu daban-daban akan cewa wane ne. Wasu suka ce sunansa Uzairu bin Shariha. Uzairu bin Shariha suna cewa ɗaya ne daga cikin annabawan bani Isra'il. Har ba suna cewa lokacin da ya shuɗe ta kan wannan alƙaryar yayi wannan maganar, Allah ya kashe shi yayi shekara 100, sannan ya tashe shi kamar da za mu zo mu gani, sai ya koma garinsu. Aka tashe shi yana ɗan shekara 40 aka kashe shi, aka tashe shi, kuma aka tashe shi daidai ɗan shekara 40, kuma haka ya dawo ya koma garinsu. Ya samu yana da ɗa wanda ko da yana shekara 20 ya haife shi, sai ya samu ɗansa da shekara 120, shi kuma yana ɗan shekara 40 a wansa. Yana da jika, shi kuma ya same shi da shekara 90, ya samu jikansa da shekara 90, shi kuma yana da shekara 40. Ka gani, ɗansa da jikansa tsofaffi tukub, shi kuma yaro shatab. Da ya zo ya ce shi da Uzairu, aka ƙi yadda, aka yi ta jayayya, wai sai da wata ko 'yar uwarsa ce ko menene ta gano shi ta wani tabo ko wani abu da yake jikinsa. To duka wannan Isra'iliyat ne. Wasu kuma suka ce sunansa Hazqiyal bin Buzi, wanda Ibn Ashur a cikin tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir yayi dogon bayani akan wannan. Wasu kuma suka ce sunansa Armiya. Shi ma duka wannan sunaye ne na annabawa daga cikin annabawan Bani Isra'il. Wasu ma suka ce ba musulmi ba ne, kawai wani kafiri ne wanda bai da tashin alkiyama ba, ya zo yi inkarin wannan, Allah ya nuna masa aya. Haka ma wasu suka faɗa. Ita kuma alƙarya ɗin da aka ce aukallazi marra ala ƙarya, ita kuma alƙaryar wasu daga cikin malamai suka ce Baitul Maqdis ne, alƙaryar Baitul Maqdis ne. Lokacin da wani kafiri ana ce masa Bukta Nasar Albabili ya zo ya rusa garin, ya rududdige da ginin garin da komai duka ya rugurguje, da komai na tarihin garin da mai duka ya kona, wato garin Baitul Maqdis. To shine da ya shuɗe ta kan garin, ya ga wannan garin, wato ya faɗi abin da ya faɗa. Wannan an waito wannan daga Abdullahi ɗan Abbas da wasu daga cikin sahabbai. Abdullahi bin Abdurrahman bin Zaid bin Aslam shi yake cewa alƙaryar ba Baitul Maqdis ba ne, alƙarya ce ta mutanen nan da suka gudu suka baro garinsu saboda tsoron mutuwa, wanda muka ambace su a baya. Alam tar ila allazina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hazara al-maut fa qala lahum Allahu mutu. Yace to mutanen wannan garin ne da suka gudu suka bar garinsu. To su ne da ya shuɗe ta kan garin ya ga an rugurguje shi, shine ya mamaki, ya ce ya Allah zai tada wannan garin bayan mutuwarsa. Amma Ibn Atiyya a cikin tafsirinsa ya mayar da martani akan wannan magana, yake cewa ita wannan alƙaryar Allah cewa a rushe ya same ta, ya same ta a rushe, a rugurguje. Su kuma waɗancan barin garin suka yi suka gudu, sai da suka je can kan hanya Allah ya kashe su. Kaga ba taɓa garin ba, garin ba a rushe shi ba, taɓa garin su ba, su sun bar garin ne Allah ya kashe. Fa qala lahum lahum mutu, ce ku mutu, summa ahyahu, sannan ya tashe su. Shi kuma wannan ci aka yi wahiya khawiyatun ala urushiha, Ina za mu zo mu karanta, ya same ta a ruguje akan rufinta. An gane wannan? To, Ibn Jarir at-Tabari da ya kawo maganganun malamai akan wannan, sai yake cewa ba buƙatar sai mun san wane ne wanda ya shuɗe ta kan wannan garin, kuma ba buƙatar sai mun san wani garin ne. Babu da inda Allah yana son ya nuna akwai wata fa'ida da Allah yake so mu sani a ciki, to da ya bayyana mana sunansa, da kuma ya bayyana mana me, da ya bayyana mana sunan garin. Shi Alkur'ani galibi baya himmantuwa da bayanin su wane ne mutanen ko gurin da abin ya faru. Alkur'ani ba wannan yake damuwa da shi ba. Abinda Alkur'ani yake damuwa da shi, darasin da yake cikin kissar da kuma bayanin halin da sha'anin abin da ya faru. Nan so ake a tabbatar maka da yiwuwar tashin alkiyama ga masu inkarinta. Ana son a tabbatar da yiwuwar tashin alkiyama ga masu inkari. Sannan abu na biyu, ana son a tabbatar da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin gashi ya zo da abin da shi baya karatu baya rubutu, amma kuma gashi ya zo da kisar da hatta su Bani Isra'ila sai manya-manyan malaman cikinsu suka san kisar. Duk wani dan burabura cikinsu bai san da kisar ba, balantana su ayi magana su Larabawa ummiyai. To kaga wannan ya nuna tabbatuwar manzancin manzan Allah sallama, cewa abin da yake faɗa ba da kansa yake faɗa ba, abin da yake faɗa wahayi Allah subhanahu wataala yake masa. In ba ta hanyar wahayi ba, ba inda za a yi ya san tafasil na wannan kisar. Kaga a ciki akwai tabbatar da me? Manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan akwai ishara zuwa ga cewa yana kamata a gare mu mu daina damuwa da sanin wane ne abin ya faru da shi, ko wane gari ne, ko menene. Mu daina damuwa da wannan, dan mai da hankali akan wannan sai ya ɗauke mana hankali game da abin da ya kamata a ce mun sani. Shi yasa sai Allah ya ki faɗa mana ko wane ne, ko wane gari ne, dan karka je ka mai da hankalinka ta can gurin. So ake ka mai da hankali akan ibra da darussan da suke cikin mai darussan da suke cikin kissar. Inda akwai wani abu mai muhimmanci a cikin sanin wane ne mutumin da ya shuɗe ta kan alƙaryar, kuma alƙaryar wace ce, da sai Allah ya bayyana mana shi, kuma Allah ya bayyana mana alƙaryar. Sannan a ciki akwai nuna cewa al'ibratu bil ma'ani wal maqasid, ana lura da ma'anar abu ne da manufofin abu, dunal ashkhas, ba wai wanda abin ya faru a kansa ba, ba wanda abin ya faru a kansa ba. Ka san tafsirin mu na gida, idan aka ja aya, aka ja aya ta yi magana akan shirka, sai a ce wannan da kuffaru Makkata ake. Kenan mu bata shafe mu ba, ana magana da kuffaru Makkata, ya ku kuffaru Makkata, da su ake. To kaga akan su ta sauka. Al'ibratu abin nan bil maqasid, ana lura ne da al maqasid bi umumin lafaz, ana lura ne da umumin lafazin idan lafazi ne am, la bi khususi sabab, ba akan wa ta sauka ba. Ina fata an fahimta. Shi yasa anan Allah ta'ala ya ce au kallazi marra ala qarya, ko kuma kamar wanda ya shuɗe ta kan wata alƙarya, wa hiya khawiyatun ala urushiha, alhali ita khawiya tana rugurguje, tana rushe akan gininta, akan rufinta. Wannan jumla ce haliya da ta zo fi mahalli nasbin, ma'anansa annahu saqitun ba'daha ala ba'd, ya samu garin ya rushe, wani gini ya rushe akan wani, ba kowa ba mutane a ciki. Domin lafazin khawiya asalinsa daga alkhawa ne, kalmar alkhawa daga alkhulu ne. Alkhulu shine wofintar abu, abu ya wofinta ya zama babu komai a cikinsa. Da Larabci suna cewa khawatid daru wa kharabat, wato gida ya rugurguje ya zama kango, ba komai a ciki. Su ce tahwi khawa'un, tana rugurgujewa, ta rushe, ta zama fanko, idan ta faɗi aka kwashe komai da yake ciki, zama ba komai a cikinta. Kenan shi ya ce wahiya khawiya, ma'ana tana rugurguje, ginin ya rufin ya rubuto ƙasa, kuma ginin ya faɗi mai, wato katangan sun faɗo akan ginin. Lafazin al'urush ce wahiya khawiyatun ala urushiha, al'urush jam'i ne na me? Jam'i ne na arsh. Arsh kuma shine saqaful bait, rufin ɗaki, ana ce masa arsh, ana kuma kiransa da suna al'arish. Duk abin da za a tattale shi domin ya zama wata inuwa da za a lulluɓe wani abu da shi daga sama, ana ce masa arish ko a ce masa arsh. Kenan wahiya khawiyatun, alhali ita wannan alƙaryar, wahiya khawiya, tana fanko, ba komai a cikinta, ta ruguje ala urushiha, akan rufinta, rufin ya faɗo, katangun sun faɗo, sun danne, sun faɗo akan rufin. A nan an yi itlaƙin alƙarya akan almasakin. Idan muka lura, an yi itlaƙin alƙarya akan almasakin, aka ce wahiya khawiyatun ala urushiha, tare da zai iya yiwuwa kuma mu ɗora ta akan cewa ana nufin mutanen garin, duk zai iya yiwuwa.
Domin idan har an ce garin ya rushe, ya faɗi, ya ruguje, ya faɗi akan gininsa ya rushe, wannan ya nuna cewa hatta mutanen da suke cikin garin ba sa nan, mutanen da suke cikin garin ma ba sa nan, su ma sun hallaka kenan. In har an ce ginin ya rushe, ya rubuto, ya ruguje, to har na cikin ginin su ma sun hallaka kenan. Wannan duka yana ana iya dora alƙarya din, ana nufin garin, ana nufin mai mutanen garin. Wa hiya khawiyatun ala urushiha. Qala, da ya ga wannan garin a rugurguje bayan da ya taɓa shuɗiya ta gurin ya gan shi a raye, sai ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, yaya Allah zai raya wannan garin bayan mutuwarsa? Lafazin anna ism istifhamin ne lil istibad, ana amfani da shi dan nesantar da abu, nuna rashin yiwuwar abu. Da shi ake amfani da lafazin anna, ism istifham lil istibad, ana kawo shi domin a nesantar da abu. To siyakin ayar yana rinjayar da wannan, ma'ana yana nesantar da yiwuwar garin ya sake rayuwa yadda yake a tunaninsa, a yadda kwakwalwarsa take nuna masa, yadda ya san garin da yadda ake hada-hada cikin garin. Kai wannan ya za a yi garin ya sake komawa kamar yadda yake da? Ya za a ce Allah ya mayar da shi kamar yadda yake a baya? Kaifa yuhyi Allahu hazihi alqarya ba'da mautiha, yaya Allah zai raya wannan garin bayan mutuwarta? Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, ya faɗi wannan lil istijal wa tamanni, ya faɗa saboda gaggauto abin da kuma gurin faruwar abin. Haka wasu suka faɗa, kamar yana cewa mata yuhyi Allahu hazihi alqarya ba'da mautiha, yaushe ne Allah zai dawo da wannan garin yanda yake a da bayan rugujewarta, kamar haka yake faɗa. Alhali jiya ya shuɗe ta garin, ya ga yadda garin yake a raye, ake hada-hada ta kasuwanci da sauran abubuwa a cikin garin, kuma yanzu ya zo ya same shi a ruguje. To kamar yana cewa mata ya'udu alaiha ma kana qabl, ta yaya garin zai sake komawa yadda yake a da? Wasu kuma suka ce ai dama bai yi imani da lahira ba ne, ba su ɗauke shi a matsayin annabi ba ne ko annabi Uzairu ko kaza. Suka ce a wani ne daga cikin Bani Isra'il wanda bai yi imani ba, da dama ya kafirce da ranar alkiyama. To shine yanzu da ya ga garin ya ruguje yake cewa masu cewa alkiyama za ta tsaya, to ta yaya ne yanzu Allah zai iya mayar da wannan garin yanda yake a da? Kaga in ma an ɗauke shi a wannan sai zama wanda ya faɗi maganan ba musulmi ba ne. Haka wasu suka faɗa. Idan muka lura a nan sai Allah ya gabatar da maf'ul akan fa'ili, domin hazihi maf'ul ne muqaddam, lafzul jalala fa'il ne mu'akhkhar. Anna yuhyi hazihi shine maf'ul bihi, Allahu shine fa'ilin, sai aka gabatar da shi. Sannan a ciki akwai nuna wato gajiyawar tunani da nazari na ɗan adam. Kullum ɗan adam yana duba ne da tabarau na tunanin ƙwaƙwalwarsa. Kullum yana khayyala abu ne ta yanda tunaninsa yake nuna masa, bai san kuma al'amarin Ubangiji ba ya wuce tunaninsa. Shi yasa da ya zo ya ga abin sai ya ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. To kasancewar abu bai canzawa ko kuma ya saba canzawa, in an aje shi ya canza ya lalace, wannan baya nuna cewa Allah ba zai iya barinsa yanda yake ba, ya zama ba zai canza din ba. Mun san cewa idan muka aje nama a nan ya dan kwana biyu a cikin leda a kulle nan, zai rube ya lalace, ya yi wari, ya yi tsutsa. Wannan shine abin da muka sani a ɗabi'a. Amma idan Allah ya ga dama, yana da ƙudurar ya hana wa naman ya lalace, ya bar naman, tunda nan gaba Allah zai nuna mana haka. An gane ga abinci an bar shi shekara 100 bai lalace ba. Allah yana da wannan ikon yayi haka. Kenan kar mutum yayi mamaki dangance da irin wannan. Ya so da dama abubuwa da yawa da ba a tunanin za su gushe, sai a ga gashi sun zo sun gushe. Abubuwa da dama da ake tunanin za su dawwama, sai a ga sun zo sun gushe. Wani abun kuma da ake ganin ba zai yiwu ba, mutane su samu kansu cikin tsanani har suna ganin bayan da za a yi su fita su kuɓuta daga wannan tsananin, sai kaga Allah ya kawo musu mafita. Wanda yake cewa la rubba nazilatin yadiqu biha al-fata zar'an wa inda Allah minha al-makhraju daqat falamma istahkamat halaqatuha furijat wa kuntu azunnuha la tufraju. Yace musiba takan yaso da dama akan samu musiba ta abko ta faɗo, mutum ya shiga damuwa da kunci ta dalilin wannan musibar, amma mafitar yana wajen Allah. Ka koma wajen Allah sai ya samu maka mafita. Da haka mutum zai shiga cikin kunci a duk lokacin da musibar ta kewaye shi ta ko ina, sai Allah kuma ya yaye masa ita. Inna ma al-usri yusra.
Dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Fa inna ma'al usri yusra. Yace wa kuntu azunnu la tufraju, dama har ina tsammanin cewa musibar ba za ta gushe ba, sai Allah ya zo ya kawar da ita. Abinda baka tsammani sai kaga gashi ya faru, abinda kake ganin ba zai faru ba sai kaga ya faru, abinda kuma baka tunanin zai faru sai Allah ya faru da shi. Kuma abinda kake da tabbacin cewa zai faru sai ka zo kuma sai ya kiya. Kana ganin kawai abin zai iya, kawai ku zo ba matsala, ai da an zo kawai kaza ne, kawai ku zo, ai kawai ba matsala, wani ko insha Allah bai ciya, sai an zo sai abubuwan su kiya. Duk Allah yana nuna mana a ikonsa ne, mu san cewa shi yake da ikon sarrafa komai, ya canza komai yanda yake so. Shi yasa wannan da ya zo sai ya mamaki akan wannan kudura ta Ubangiji, ya ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, yaya Allah zai tayar da wannan garin bayan mutuwarsa? Allah ta'ala ya ce fa amatahu Allahu mi'ata amin. Lafazin fa amatahu ay qabada ruhahu, sai Allah ya karɓi ransa shekara 100. Aka ce mi'ata am, aka kawo kalmar mi'a tare da alif tsakanin mimun da alhamza, mimun din kuma aka kawo ta maksura, ita kuma alif din sai aka sa mata wani dan kewaye daga sama dan a yi ishara zuwa ga cewa alif din ana rubuta ta amma ba a furta ta a wajen karatu. To da wannan sai ka gane kuskuren wanda suke furta ta ko su faɗi mimun din su yi mata fataha, su ce ma'a ko su ce ma'a. Akwai masu kiran 100 da haka. To duk wanda ya faɗi yake karatun Qur'ani ya zo ya karanta ƙari wato lafazin mi'a da ma'a ko ma'a, to ya yi kuskure a cikin karatun Alkur'ani, sai ya gyara. Wasu daga cikin marubuta na zamani idan suka zo ba sa sa wannan alif ɗin, sai su cire shi. Wannan ta fuskar imla'i babu laifi, amma a rubutu na mushaf, mushaful rasmul Usmani, dole sai ka sa wannan alif ɗin. Shi rubutun Alkur'ani ba a canza shi daga yanda yake, yanda ka gan shi to haka zaka bar shi. In kaga alif ja to sa alif ja, in kaga alif baki to sa alif baki, in kaga alif fari to sa alif fari. Yanda ka gan shi haka zaka rubuta shi, ba za ka canza wannan wato ainihin rasm din ba. Wannan kenan. Da haka in a rubutu ne wanda ba na Qur'ani ba, kana iya cire wannan alif din, babu laifi. Kana iya cire ta kai ka sa mimun da alhamza da ta'un, wannan babu laifi. Haka wato marubuta na zamani suna yin irin wannan, babu laifi akan wannan. Amma in har za ka raba ta zuwa ga wani adadi na uku ko huɗu ko abin da ya kama da haka, to dole sai ka sa alif ɗin nan. In za ka ce salasu mi'a sai ka sa alif, in za ka ce arba'u mi'a to dole sai ka sa wannan alif din. Wannan kenan. Sannan kuma ba a, in an sa ta ba a furta ta, ba a furta ta. Da Allah ya ce fa amatahu Allahu mi'ata amin, mi'ata sai ya zo mansub, aka zo da shi da wasali sama, aka ce mi'ata amin a matsayin na'ib ne, ya maye gurbin azzarf, ya maye gurbin zarf, domin an raba shi ne zuwa ga zarf wanda shine am, mi'ata amin, to yakan maye gurbin wannan zarf din, sai ya kasance shi zarf din muta'alliq ne bi amatahu, an alakanta shi ne da amatahu. Wasu kace a'a, muta'alliqun ne bi fi'ilin mahzuf, an alakanta shi ne da wani fi'ili shararre, sai zama ma'anansa fa abqahu mi'ata amin, sai Allah ya dawwamar da shi shekara 100. Suka ce dawon ba zai yiwu a ce mutuwar ce ta ɗauki tsawon shekara 100, yana ta mutuwa, yana ta mutuwa har sai da ya shekara 100 yana mutuwa. Ba za a faɗi haka ba, za a ce fa amatahu Allahu mi'ata amin, yayi ta mutuwa, yana ɗaukar rai, yana ɗaukar rai, yana ɗaukar rai, yana fita, yana har shekara 100. Kun gane ko? Ba haka ake nufi ba. Ana nufin da Allah ya kashe shi sai ya bar shi, an gane ko, a nan a mace har me, har shekara 100. Ta ce kenan za a kaddara wato wani fi'ili da aka share, sai ka ce fa abqahu Allahu mi'ata amin. Wasu suka ce haka za a ainihin kaddara. Allah ya ce fa amatahu Allahu mi'ata amin. Lafazin am mushtaqqun ne min al-aum, an tsago kalmar daga al-aum. Al-aum kuma shine as-sabaha, iyo, linkaya, iyo a cikin ruwa shine al-aum. Domin rana tana linkaya ne a tsakankanin fusulus sana al-arba'a. Rana iyo take yi a tsakankanin rabaraban shekara guda huɗu. Shekara tana da fusul guda huɗu, shine akwai arrabe, akwai as-saif, akwai al-kharif, akwai ash-shita. Da Hausa ka ce damana, rani, bazara, sanyi. To haka shekara take. To rana tana gudana ne tsakankanin, tana iyo tsakankanin wannan fusul na shekara guda huɗu. Sannan kuma kowane fasul daga cikin fusul din yana da burji guda uku, yana da burji guda uku wanda aka ambace su a cikin wasu kalmomi da suke cewa hamlun fasaurun fajauza'un fasartanun fa asad sumbulatun mizanun fa aqrabun qausu fajadiyun fa kaza dalwun wa zi akhiruha alhitanu. Wato in ka duba zaka ga sunaye ne na burji guda 12 ana a tafsirin mu na suratul Buruj.
Da muka yi a shekaru 4 da suka wuce, mun yi tafsirin suratul Buruj. Na yi bayani akan wannan buruj ɗin guda 12 da kuma a wane wata kowanne yake faruwa, nawa ga wata zuwa wane ga wata. In mutum ya koma tafsirin mu na suratul Buruj zai ji tafasil da muka yi, dogon bayani da muka yi akan wannan wanda ba sai mun maimaita ba. Da haka fusul ne guda, wato abin nan, buruj ne guda 12, wanda kuma kowane fasl daga cikin fusulu sana yana shuɗewa ta kan guda uku. Kenan zai shuɗe ta kan guda uku, tunda wato fusul ɗin guda huɗu ne, kowanne ya ɗauki guda uku, kaga 12 sun ƙare kenan. Ina fata an gane. Kenan kalmar amin suka ce kenan an kira am saboda rana tana iyo, domin daga al'aumu ne, iyo wato linkaya a cikin ruwa. Kamar rana tana iyo ne a cikin wannan fusul ɗin har ta zagaye su gaba ɗaya guda 12, sai a kira shekara am kenan. Su aka kira shekara da suna am. Haka wasu malamai suka faɗa. Wasu kuma suka ce lafazin ba mushtaq ba ne, wannan kalma ce ba mushtaq ba ne, kamar babu ne, kamar saji, kamar sana. Da haka kalmar ba mushtaqa ba ce, da haka tana nan, wato kalma ce wadda take jamida. To koma menene, mun dai fahimci me ma'anar am, shine me shekara guda, wata 12, shi ake cewa am. To shine Allah ta'ala ya ce fa amatahu Allahu mi'ata amin, sai Allah ya kashe shi, ya karɓi ransa shekara 100, thumma ba'athahu, sannan sai ya tashe shi, sannan sai ya raya shi. Wani zai iya cewa me yasa ba a ce summa ahyahu ba, domin ya zama muqabilin fa amatahu. Fa amatahu sai a ce kuma summa ahyahu, amma Allah bai ce summa ahyahu ba, sai ya ce summa me, summa ba'asahu. Suka ce hikimar wannan saboda kalmar alba'su ablahu, kalmar alba'su ta fi zama balaga, domin alba'su a cikinsa akwai sur'a, akwai nuna gaggawa. A gane shi yasa ake cewa in ba'atha al-gubaru birrih, in ba'atha al-ghubaru birrih, wato iska ya motsa wato ainihin kura, kura ya motsa iska, ko kura ya motsa tare da iska, da abin da ya kama da haka. Da haka kaga kalmar alba'su tana daga cikin kalmomin da suke nuni zuwa ga gaggawar abu. To wannan kamar ana ishara ne zuwa ga cewa Allah ya tashe shi cikin gaggawa, ba wai lokaci aka ɗauka ba wajen tashinsa. Kamar Allah ta'ala ya ce masa kun hayyan fakana hayyan, kamar Allah ya ce zamo rayayye, kawai sai ya tashi ya zamo rayayye. Shi yasa sai aka yi amfani da kalmar thumma ba'athahu, fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu, ba a ce thumma ahyahu ba, dan a yi nuni zuwa ga gaggawa da kuma a yi nuni zuwa ga cewa yanda ya mutu kuma haka Allah ya tashe shi. Yanda ya mutu ba wata halitta aka sake masa ba sabuwa, a yanda ya mutu to haka aka tashe shi, a hai'arsa da hankalinsa da tunaninsa da shekarunsa, haka aka dawo da shi. Yanda shekarunsa suke, ba a ƙara masa tsufa ba, ba a ƙara da jikinsa, ba a ƙara masa akafe ba yanda aka yi wa Ashabul Kahfi suka tashi da gashi zaƙe-zaƙe da wane ne, su ba a yi shi, ba a yi masa wannan ba. Yanda ya mutu haka ya tashi. Shi yasa da ya mutu ya ta mamaki, da aka tambaye shi shekara nawa ya ta mamaki, aka ce ya yi shekara 100, ya yi ta mamaki. Da haka kaga ana son a nuna maka cewa yanda ya mutu haka aka tashe shi. To shi yasa aka yi amfani da kalmar summa ba'athahu dan a nuna zuwa ga gaggawar abun, kuma a yi nuna zuwa ga cewa an tashe shi yanda aka karɓi rayuwarsa. Ibn Kathir a cikin tafsirinsa yake cewa farkon abin da aka fara halittawa a jikinsa shine idansa. Yace kana awwalu shay'in ahya Allahu fihi aynaihi, farkon abin da Allah ya halitta a tattare da shi idanuwansa. Yace liyanzura bihima ila sun'illahi fi, domin ya duba aikin Allah da idan. Kaifa yuhyi badnahu, yanda jikin nashi za a hada, yana gani idan suna gani, wannan kashin ya zo, wannan ka zo, aka hada jikinsa, idan yana gani, idan aka fara halitta dai ya ga yanda za a hada halittarsa da kansa. To kaga nan akwai bayanin kuduran Ubangiji wajen wato tayar da matacce ba, wato akwai nuna kudurar Ubangiji wato wajen tayar da matacce bayan ya ɗauki lokaci a mace, Allah kuma ya tashe shi. Wannan kuma yana tabbatar da yiwuwar tashin alkiyama. Shi yasa ya ce fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'asahu, sannan sai Allah ya tashe shi. Da aka tashe shi sai aka tambaye shi dan a gwada shi a gani. Qala kam labista, aka ce kwana nawa kai ana, wani lokaci ka ɗauka ana? Yace labistu yawman aw ba'da yau. Kenan wannan jumlolin su ne za mu tashi daga kansu idan muka zo karatu mai zuwa. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.